Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Ziku Murya ta rubuta, ni kuma Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abin da Ka Shuka kashi na 26. To ni kuma ganin Atika ta guji kowa nata saboda ni, sai na yanke shawarar aurenta a wannan lokacin. Duk da na san ba wani ƙarfi gare ni ba, amma aurenta shine kaɗai halarcin da zan mata akan abin da ta mini. Ban samu matsala ba a gurin magabata na ba da na je musu da zancen zan yi aure. Su dai tunda ficikarsu ba za ta ciwo ba, ba su da damuwa. Ismail ne ma ya nuna mini ƙin amincewarsa, don shi fa Atika ba ta masa ba. Da ƙyar na samu na rarrashe shi ya amince. Uban gidana shine ya tsaya mana, ni da Atika aka yi aurenmu. Ita ya yi mata kayan ɗaki da kayan amfanin gida, ni kuma ya haɗa min lefe. Gidanmu da muke ciki dama ɗaki uku ne, kuma ba wasu masu girma ba. Guda biyu na gyarawa Atika, ɗayan kuma na hanyar ƙofar gida Ismail ya ci gaba da zama a ciki. Uban gidana shine ya zama waliyin Atika, aka ɗaura mata aure, Atika ta tare a gidana. Gaskiya babu ƙarya, Atika ta nuna mini soyayya, ta so ni kamar me. A zaman mu da farko ba mu samu wata matsala da ita ba, sai da Allah ya yi wa mai gidana rasuwa, magada suka amshe shagonsu. Na shiga tashin hankali ba ƙarami ba, domin ban san wace sana'a zan kama ba wanda zan rufawa kaina asiri. Ismail shi ma a lokacin baya sana'ar komai, hasali ma karatu yake yi, ni nake ɗaukar nauyinsa. Rayuwa fa ta sauya mana gaba ɗaya. Ga Atika na ɗauke da ɗan ƙaramin ciki a lokacin. Abincin da za mu ci ma wata rana gagaranmu yake yi, ga Atika bata da haƙuri ko kaɗan akan rashi. Kullum cikin mita da masifa take mini akan na fita na samo abin da za ta ci. Haka nake ta fita na yi 'yan bige-bige na, daga baya ma sai na koma yin dako a kasuwa duk don a samu abin kaiwa a bakin salati. Wata rana ina zaune a kasuwa bayan an yi sallar la'asar, na ji an kira sunana. Cike da mamaki na juya jin muryar abokina Sa'idu. Cikin mamaki na ce, "Sa'idu, dama rai kan garai." Dan rabona da shi tun da ya samar mini aiki a gurin mai gidana. Gashi kuwa mun haɗu. "Suleiman, tun ɗazu na shigo kasuwa ina ta neman ka, sai Nura ya ce in zo nan zan same ka." Gaisawa muka yi cikin farin cikin ganin juna, sai kallon Sa'idu nake yi yanda ya canza, daga gani kuɗi sun zauna masa. Tambaya ta yi me nake yi yanzu, na ce masa buga-buga ce kawai, tunda Alhaji ya rasu har yau ban samu wata ƙwaƙƙwarar sana'a ba. Jimanta mini Sa'idu yayi sosai, ya ce idan zan iya zuwa Niger in dinga sai da takalma zai bani jari, na rasa zai bani jari na rasa na dinga kaiwa can, nasara na dinga ce kaiwa can, don shi ma sana'ar da yake yi kenan a can, shi yasa ma ya bar nan, kuma harkar akwai samu sosai a cikinta. Shiru ne ina nazari, daga nan kuma na ce masa, to ya zan yi da iyalina, tunda idan na ce zan tafi da su can ɗin ma bari bani da masauki kuma bani da kuɗi balle in kama mana haya. Murmushi Sa'idu ya ce, wannan duk ba matsala ba ce, za ka bar iyalinka a nan gida ne, ka fara zuwa ka kai kai kaɗai kafin mu ga abin da Allah zai yi, zuwa lokacin da za ka samu abin da ake fata sai ka ɗauke ta ko kuma can gaba sai ku koma can gaba ɗaya. Idan ka tashi sarar kaya sai ka zo kai ka kaɗai ka koma. Godiya na yi wa Sa'idu sosai, na ce masa zan je gida na yi shawara tukunna. Ya ce min ba matsala, idan na yi shawara abin da yanke zai zo gobe, na yanke zai zo gobe mu haɗu sai ya ci. Ko da na koma gida sai na nemi shawarar Ismail akan abin da Sa'idin ya zo min da shi. Aiko Ismail ya yi murna sosai kuma ya ce min na amince da maka. Na ce na amince da Allah ya na amince, dama ce Allah ya bani, na nemi albarka abun kawai na tafi na fara. Ban faɗa wa Atika sai da muka gama magana da Sa'idu, muka shirya komai yanda abin zai kasance, har Lagos muka je muka saro takalman nan fa Atika ta tubure sai dai mu tafi tare, da ƙyar na samu na lallaɓa ta. Bayan na cika ta da kuɗi don na san Mutumiyar tawa akwai son kuɗi. Na kuma ajiye musu komai da za su buƙata, ita da Ismail isasshe. A lokacin da na niyyar ɗauko Saudat domin ta taya Atika zama, amma marƙiyarta ta tantaki ba da ita, don sun san halin Atika ba mutunci ne gare ta ba. Cikin ikon Allah muka je Niger lafiya ni da Sa'idu, na kuma fara sana'ata ita ma da taimakon Sa'idu. Na ji daɗin zama a ƙasar Niger sosai, inda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na saba da mutane. Na kai kusan wata 2 sannan na zo ganin gida. A nan na tarar da wani mummunan labari na ɓarewar cikin da na bar Atika da shi. Gashi Atika ba ta zama jarababbiya, kullum sai ta faɗa da makwabta da yawon gantali. Ismail ya ce min yana iya iyakacin yinsa wajen ganin ya hana ta, amma ta ƙi hannuwa. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na zauna da ita ne mata nasiha ko ta kuma nuna mini ta ɗauka. Tun daga wannan lokacin na koma safarar takalma daga nan gida Najeriya zuwa ƙasar Nijar. Kuma alhamdulillahi Allah ya dafa mini, ina samun alkhairi sosai a cikin sana'ata. Ban fi shekara da fara zuwa ba na ɗauke Atika muka koma can inda na kama mana haya a can ɗin muka ci gaba da rayuwarmu. Tunda zamana a can ya fi yawa, gara a ce matata tana kusa da ni. ‘Yan uwana kuwa ina musu aiken kuɗi yanda ya kamata. Tun daga wannan barin cikin da Atika ta yi, bata ƙara ko da ɓatan wata ba. Gashi ni kuma Allah ya halicce ni mutum ne mai son yara. Kullum cikin addu'a nake, Allah ya azurta mu da samun ‘ya'ya. Atika ta so ɗauko ƙanwarta Jamila ta da hannunta da zama lokacin da za mu koma Nijar, amma ƙanin mahaifinta ya ce ba zai bata ba. Rayuwa tausaya min sosai, na samu kuɗi, na samu buɗi. Rayuwa ta sauya mini sosai, na samu buɗi da nasara harkar kasuwanci na sosai. Na samu rufin asiri daidai gwargwado. Abokina Sa'idu shine ya samun sunan Mai Nasara. Daga nan sunan ya bi ni, wasu ma idan ka ce musu Suleiman ba za su gane ni kake nufi ba. Sai ka ce musu Mai Nasara. Watan mu 6 da komawa Nijar da zama ni da Atika, Allah ya aiko mana da wani ibtila'i, kayana na shago sun ƙare kaf. Na tattara kuɗi, na tattare kuɗaɗe na a buhu, zan zo gida na yi siyayya. Lokacin account bai yi yawa ba, dama tafiyar dare muka yi, 'yan fashi da makami suka tare motar mu akan hanya, suka ƙwace komai namu, daga mu sai tufafin jikinmu suka bar mu, sai juyo da mu direban yayi, domin dama yawancin mu sare-sare za mu kuma gashi an ƙwace kuɗin sarin. Da yawa daga cikin waɗanda muke a motar kusan zaucewa suka yi, manyan maza magidantan, sai ga mu da kuka shaɓe-shaɓe da hawaye. Wannan fashin da aka yi mana ba ƙaramin talauta mu yi ba. Dan sai da ta kai ta kawo ₦5 ma gagarar mu take yi, don abincin da sauran kuɗin da aka bar wa mata a gida duk an cinye su. Na shiga cikin tsananin tashin hankalin ba kaɗan ba. A wannan lokacin na rasa ina zan tsoma kaina. Gashi ko kuɗin motar ma da zan mana mu dawo gida Najeriya ni da Atika, ko zan samu abin a nan babu. A lokacin ne muka kuma Atika ta fito mini da ainihin halinta na rashin imani da tausayi. Kullum cikin yi mini tijara da rashin mutunci take akan rashin da Allah ya ɗora mini. Ba ta ganin ni ma bayan kaina ba ne, ƙaddara ce Allah ya ɗora min da kuma jarabawar rayuwa. Wata rana da daddare ina zaune a tsakar gidanmu, ranar mun wuni ba mu ci ba. Na yi tagumi ina tunanin yadda rayuwa ta zo mini. Atika ta fito daga ɗaki ta tsaya mini aka cikin masifa ta fara yi min magana. "Suleiman, ya na ganka a nan ka zauna? Wato ba za ka je ka samo min abin da zan ci ba? Me kake nufi ne? Sai dai in yi ta zama da yunwa ta kashe ni?" Janye tagumin da na yi cikin rarrashi na fara mata magana da faɗin, "Don Allah Atika, ki yi haƙuri, kin ga yanzu dare yayi, ban san inda zan nufa in samo miki abin da zaki ci ba, amma ki bari zuwa safiya insha Allahu zan nemi ko da wankau ne domin in baki abin da zaki ci." Riƙe ƙugu Atika ta ce, "Wallahi baka isa ba Suleiman, yau ba za ka kwana a gidan nan ba sai ka nome mini abin da zan ci."
Don ba zan zauna yunwa ta mini lahani a banza ba. Cikin takaicin halin Atika na rashin tausayi na ce, "Haba Atika, amma kin san ni ma babu ce Allah ya ɗora mini, lokacin da ina da shi ai na baki abincin. Kaga Suleiman, ni fa babu ruwana da wani babunka. Ni dai kawai ka nemo mini abin da zan ci, tunda kai ka kawo ni nan ka ajiye ni, don haka dole ka samar mini abin da zan ci. Dan ka san shi ciki bai san wani babu ba ehe." Ban ce mata komai ba, na miƙe na fice daga gidan. Lokacin goman dare mata kusa. Duk inda na san zan je in samo wa Atika ko da biskit ne, amma na je ban samo ba. Haka na dawo gida jikina a saɓule. Lokacin dare ya fara yi don har 12 saura. Atika ta rufe gida, ƙwanƙwasa mata ne ta buɗe, ko da ta ga hannuna babu komai sai ta maida ƙofar gidan ta rufe tana faɗin, "Wallahi ba zan shigo ba matuƙar ban samo mata abin da za ta ci ba." Wani baƙin ciki ne ya ziyarce ni, ni da gidana amma an hana ni shiga. Me yasa Atika bata da tausayi ne? Ni ma fa yunwan nan nake ji, amma tun safe nake yawon nema mata abin da za ta ci amma ba ta gani. Wata shawara zuciyata ta bani akan na je unguwar masu kuɗi mana in roƙe su su san mani ko da ɗanyen abinci ne in kawo wa Atikan ta dafa. Ko tunanin dare bai yi ba na kama hanya na tafi, duk da nisan da ke tsakaninmu da su. Ina tafe ni kaɗai tinkis-tinkis har na shigo wata unguwa, wato da wata unguwa da ko sunanta ban sani ba, amma dai ta samu ta masu kuɗi ce. Kowanne layi ma da gate ɗinsa, kuma duk an rufe su. Tsayawa ne jikin wata bishiya ina maida numfashin wahala. Tunani na ma ta yanda zan iya komawa gida nake yi, dan na gaji liƙis ga ƙishirwa da ke damuna. A hankali na fara jin taku daga bayana alamar ana gudu. Cikin tsoro na juya ina karanta addu'a cikin raina. Mutum na hango yana gudu da dukkan ƙarfinsa, sai da ya matso kusa na ga ashe mace ce goye da yaro, hannunta kuma ɗauke da wata jaka. Cike da mamaki da tsoro nake kallonta kamar yanda ita ma ta tsaya cak tana kallo na. Cikin ƙarfin hali na ce, "Baiwar Allah, mutum ko aljan?" Cikin hausarta da bata fita sosai tana haki ta ce min, "Bawan Allah, mutum ce ni kamar ka." Bata jira me zan ce mata ba, ta hau kicikicin kunce dan bayan dan daga bayanta, ta ajiye jakar hannunta a ƙasa. Ni ko tsayawa ne kawai ina kallon ta cike da mamaki. Me ya fito da ita daga gida cikin daren nan? Ga ta yarinya ƙarama, don ko Atika bata yi ba. Ga ta fara jajir kyakkyawa da ita, kana ganin ta ka ga cikakkiyar buzuwa. Katse min tunani ta yi da hanyar miƙo mini jaririn hannunta, tana kuka tana faɗin, "Bawan Allah, dan Allah ka taimake ni ka gudanar mini da jaririn nan nawa. Wallahi kashe man shi za su, kuma yanzu suna dubawa ba su ganni ba, za su biyo bayana ne. Ni kuma da su kashe mini ɗana gara ni su kashe ni shi ya rayu. Ka taimake ni ka gudan mini da shi, shi kaɗai Allah ya bani, bana so na rasa shi. Wallahi da na ɗana ɗan halak ne da ubansa, shi ma baban nasa sun kashe shi ne, shine shi ma yanzu suke son kashe shi." Ta ƙarasa zancen tana fashewa da kuka. Tsayawa ne kawai ina kallon ta, zuciya ta nemi ni wasu wasi akan abin da ta ce. "Ka taimake ni, sun kusa ƙarasowa, ka riƙe min ɗana da amana, don Allah ka gudar mini da shi, kar su ƙaraso su kashe mini shi." Tsayawa na yi kawai ina kallonta cikin ƙura ido domin tabbatar da abin da take faɗa har cikin zuciyarta gaskiya ne. Kasancewa gurin da wadatar hasken ƙwayayen gidan mutane, ina ganin yadda hawaye yake zuba daga idanunta tamkar an kunna famfo sai shatata yake yi. Cikin tsananin tausayawa na kai hannu na karɓi yaron da ke ta bacci abinsa, duk wannan uban gudun da mahaifiyarsa ta sha amma bai farka ba. "Su waye za su kashe miki ɗanki kuma akan me?" Na tambaye ta ina kallonta bayan na karɓi yaron. Girgiza min kai ta hauyi cikin kuka ta ce, "Babu isasshen lokaci da zan maka bayanin ko su waye, amma dai su mugaye ne, azzalumai waɗanda sun san dukiyarsu ya mantar da su Allah. Sun kashe man miji ne, ni ma ba su ƙyale ni ba, neman rayuwata suke da ta ɗana, duk akan abin duniya." Wani numfashi na ja tare da rintsa idanunta, ta ja tare da rintsa idanunta ta ce, "Ka gudu kar su ƙaraso, domin ni na san duk inda na shiga ma A garin nan sai sun nemo ni sun kashe ni. Ka ɗauki wannan jakar, za ta taimake ka a rayuwa. Bata jira amsa ta ba, ta buɗe idonta ta ƙurawa ɗanta idanunta da suke zubar da hawaye. Sumbatar goshinsa ta gami da yin magana da yaransu cikin kuka mai karya zuciyar mai saurare. Har cikin zuciyata nake jin kukan matar nan, tsabar tausayinta ita da ɗanta. Na ma kasa magana sai ƙwalla da ta cika min idona. Ina shirin ƙara mata tambaya na jiyo taku alamun ana tahowa inda muke. Da sauri muka juya dukkanmu, ni da matar. Daga inda ta bullo daga nan takun yake tahowa. Ni kaina ba ita ba, ba ƙaramin tsorata na ba, domin ga dukkan alamu waɗanda take faɗin ne suka biyo bayan ta, bisa ga yadda na ga duk ta firgice. Rungume yaron nai a ƙirjina da hannun haguna, hannun dama na kuma na rarrafa na haye kan bishiyar da muke tsaye a ƙasanta, domin nan ne kaɗai gurin da zan iya ɓuya ba za su ganni ba. Cikin ikon Allah kuwa na haye bishiyar tamkar ɗan biri ina mai da numfashi. Ni na ma manta da jakar da ta ce mini na ɗauka, sai da na ga ta ɗauke ta ta zira mini a jikin wani kurmin bishiya, sannan ta ruga da gudu ta miƙe wata hanyar. To minti 4 bata cika da tafiyar ta ba, wasu mutane da gudu guda huɗu suka ƙaraso gurin, hannayensu ɗauke da fitilu. Hanyar da matar ta bi nan suka miƙa su ma da gudu. Na ji sun yi magana cikin yarensu na buzaye, amma ban fahimci me suka ce ba. Ga dukkan alamu dai hango matar suka yi. Wata nannauya ajiyar zuciya na sauke bayan sun bar gurin. Wani matsanancin tausayin matan ne ya kama ni. Lalle mahaifiya mahaifiya ce. Ta zaɓi ɗanta ya rayu a hannun wanda bata sani ba, bata san daga inda yake ba, akan kashe mata shi. Ta zaɓi ita ta rasa rayuwarta don ɗanta ya rayu. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga kwaranyo mini, ina jin dama zan iya da na je na taimake ta daga hannun azzaluman mutanen da ta ambata. Roƙon Allah na shiga yi akan Allah ya kuɓutar da ita, insha Allah ba za su samu nasara akan ta ba. Na kai kusan minti 30 akan bishiyar nan ina sakawa da kwancewa, sannan na duro jikina a sanyaye. Jakar da ta ajiye mini na ɗauka, sai na ji jakar da nauyi. Mamaki ne ya kama ni ganin yadda matar ta iya gudu da ita, ga kuma goyon yaro a bayanta. Ko da yake gudun ceton rai ne, ba za ta ji nauyin komai ba. Goya yaron nai a bayana, na ɗauki jakar na ruga da gudu zuwa gida, domin nima a matuƙar tsoracen nake. Gane nake kamar mutanen za su iya dawowa su riske ni. Yunwa da gajiyar da nake ji a da gaba ɗaya yanzu sun bar jikina. Burina kawai in ganni a cikin gidana na tseratarwa da matar nan da ɗanta. Cikin ikon Allah na ƙarasa gida lafiya. A lokacin tsakiyar dare ne, gari ya yi shiru sai haushin karnuka da kukan tsuntsaye. Na daɗe ina ƙwanƙwasa ƙofa kafin Atika ta zo ta buɗe min ƙofar. Na san bacci ta fara, aiko ko tsayawa ba ta yi ba, ta juya ta koma ɗakinta. Ni daɗin hakan ma na ji, don ban san yadda za mu ƙare ba idan ta ga yaron bayana. Ɗakina na shiga na kunce yaron, na shimfiɗe shi akan tabarmar da ke ɗakin. Bayan na kunna light, haske ya gauraye ɗakin. Ƙurawa yaron ido ne cikin tsananin tausayinsa, gashi kyakkyawa da shi, fari ƙal, har wani pink pink yake tsabar fari. Hannuna na kai na shafa kwantacciyar sumar kansa baƙa sidik. So da ƙaunar yaron ya shiga cikin raina. A fili na furta, "Ya Allah, ka raya wannan bawan naka, ka bani abin da zan iya riƙe shi, ka kuma bani ikon riƙe shi bisa amana ba tare da na cutar da shi ba." Ba don na gaji da kallonsa ba, na miƙe na buɗe wata tsohuwar jakata da nake ajiye abubuwa, na saka jakar da matar nan ta bani a ciki. Na mayar na zuge na ajiye. Kamar an ce in juyo, na ga yaron ya buɗe idonsa yana wawure-wawure da hannunsa yana kaiwa baki. Da sauri na nufe shi na ɗauke shi, ai kuwa ya buɗe baki ya yanƙara kuka. Jijjiga shi na hauyi cikin son yayi shiru, amma ina, tamkar ƙara zuga shi na yi, sai ihu yake da dukkan ƙarfinsa, abin tausayi. Sai a lokacin na yi tunanin wataƙila yunwa ce take damunsa. Nan fa hankalina idan ya yi dubu ya tashi, domin ban da abin da zan bashi a cikin gidan nan. Yana hannuna, na fita da shi domin na bashi ruwa ko Allah zai sa yi shiru kafin safiya. Na nemo abin da zan basa a tsakar gidan na yi kicibis da Atika ta fito a hargitse.
Gabana ne ya yanke ya faɗi don ban san yadda Atika za ta ɗauki maganar yaron nan ba. Tsayawa ta yi cak tana kallo na cike da tsananin mamaki kafin na ji ta lailayo wani uban ashar gami da cewa, "Suleiman, me zan gani haka jariri a hannunka? Ina ka samo shi?" Ina cikin bacci na ji kukan yaro ya cika mini kunne kamar mafarki. Shi ne na fito in leƙa waje in ga tsinannen yaron da ya hana ni bacci, kuma sai in gan shi a cikin gidana. Ban ce mata komai ba har na ɗebo ruwan a kofi na zauna na kafa wa yaron a baki. Nan da nan kuwa ya kama wawurar kofin da baki, abun tausayi ya hau kwakwaɗar ruwan. Sai da ya sha kusan rabin ruwan kofin sannan na cire kofin daga bakinsa. Kuka ya saka alamun ruwan bai ishe shi ba. Ƙara mayar masa na ya ƙara sha, ya ƙara sha. Atika dai tana tsaye tana kallon ikon Allah. Sai da ya ƙara shan ruwan sosai sannan na ajiye guntun ruwan, bai ƙara yin kukan ba. Hakan ya sa na kwantar da shi akan kafaɗata ina shafa bayansa. Abin da ya ƙara burge ni da yaron, yadda yake tsaf, sai wani daddaɗan ƙamshi da ke tashi a jikinsa. Kallon Atika ne na ce ta biyo ni ɗakinta mu yi magana. Masifa ta hau, wai maganar me za mu yi? Ita kawai na faɗa mata inda na samo yaro. Maimakon na kawo mata abinci sai kawai ta ga na shigo mata gida da yaro. Juyin duniya Atika ta shiga ɗaki ta ƙiya mu yi magana, amma ta ƙi. Dole haka ne mata bayani a tsakar gida. Bala'i da masifa da Atika ta min a daren nan ba zai misaltu ba. Tijara kala-kala akan sai na fita da yaron daga gidan. Kila ma wata na je wa cikin shege ta haifo min ɗan, shine zan zo in haɗa ƙarya ga ta wacce bata san me take yi ba, a kawo mata renon shege gida. Maganganunta sun ɓata min rai, amma dai haka na daure na ƙi kula ta, na shige ɗaki na na barta a tsakar gidan tana ta hayagaga, maƙota na jinta. Ɗakin ma ban tsira ba, haka ta biyo ni ta yi mini tijara. Halaccin da Atika ta yi mini kawai yasa a daren nan ban tsige igiyar aure na a kanta ba, amma raina ya ɓaci matuƙa, danne zuciyata kawai na yi ban kula ta ba. Ranar yanda na ga dare haka na ga rana, ga kukan da yaron ya shiga yi shi ma tamkar ana zarar numfashinsa. Na san yunwa take damunsa. Sai da asuba na samu ya yi bacci, har na je masallaci na dawo bai tashi ba. A lokacin ban haƙura ba, na ƙara zuwa ɗakin Atika na bata haƙuri, don na san kowace mace rana tana da kowace mace ce rana tsaka mijinta ya kawo mata jariri gida da tunanin da za ta yi. Da ƙyar na shawo kan Atika ta haƙura za mu riƙe yaron, amma sai da ne mata uwar magiya da ban baki gami da rantse-rantse akan abin da na faɗa mata shine gaskiyar al'amarin. A ranar da duku-duku na fita neman abin da za mu ci, cikin ƙudurar Allah wani maƙocinmu ya kai ni wani guri na yi aikin safiya na samo ɗan abin da ba a rasa ba. Cikin tsananin farin ciki na auno abin da za mu ci da kayan haɗi na kawo gida. Shi kuma yaron na auno masa madara gwangwani ɗaya. Ko da na koma gida, yanda na bar yaron a ɗaki na haka na shigo na same sa yana ta tsala kuka. Atika ko kallon inda yake bata yi ba. Cikin sauri na nufe sa na ɗauke shi na hau jijjiga shi. Dama ina waje ne amma gaba ɗaya hankalina yana kansa. Da na yi wa Atika magana da tana jin sa yana kuka, amma ko ɗaukar sa ne ai ta yi. Sai ta kada baki ta ce min ita bata haifi ɗa ba, ba za ta yi wa wata bauta ba. Ita kuma tana can tana hutawa. Ban kula ta ba, na dama madarar da na shigo da ita. Yaron da ita na basa ya sha, dan na san yunwa ce ke ɗawainiya da shi. Ban sani ba ko yunwar da ke damunsa ce ko kuma dan da ruwan sanyi na dama masa yana gama sha sai amai. Hankali na fa ya tashi don ban san me zan kuma bashi ba. Ruwa na bashi ya sha, sannan na masa wanka na goge shi, na goye shi a bayana. Ba jimawa bacci ya ɗauke shi. Atika dai sai dai ta kalle ni ta taɓa baki, ita kai ita ita ita. In takace maku zance, ni kaɗai na yi ta wahala da yaron nan inda na sa masa suna Muhammad Mustapha. Na yi ta wahala sosai da shi don da farko ma har rashin lafiya ya kamar ba zai yiwu ba, sai daga baya ya samu lafiya. Ban fi wata Ban fi wata da fara riƙon shi ba na samu aiki a wani guri, shine ma hankali na ya ɗan kwanta dan na samu sana'ar da zamu dinga kaiwa bakin salati. Atika tsana ƙururu take nuna Mustapha tun yana yaro, haka za ta daka masa tsawa, shi ko bai ma san me take ba. Ni ne wankansa, in ba shi abinci, tsarkin kashi da fitsari duk ni ne, tare muke kwana da shi, sai dai in na fita Atika ta ga ya dame ta da kuka sannan za ta ba shi abinci. Tana bashi tana zagin shi, wata rana ma har da su dungure masa kai. Ni kuma Allah ya ɗora mini matsanancin so da ƙaunar Mustapha. Bana gajiya da ɗaukar sa in tai masa wasa. Wannan abin yana ƙara baƙanta ran Atika gami da ƙara mata tsanan Mustapha a cikin ranta. To masu sauraro, duka duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban ƙarshen wannan labari. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.